Arewa, wato lamari na abin da ya shafi musamman insecurity a arewa, wato yana matukan karya man gwiwa, musamman yadda na ji jawabin da gwamnan Zamfara ya yi. Abin ya matukan razana ne. Duk da an san dama ana yin haka, amma a ji gwamna ya fito ya yi magana da bakinsa, akwai abin tsoro cikinsa. Galibi kakan ji maganar ne a bakin wane wane ya ce, wasu ne daga Abuja su zo su ce kar a je a kai hari, kar a yi kaza, kai a yi kaza. Amma gwamna ya kaji ya yi magana cewa in an sa jami'an tsaro a waje, daga Abuja yake zuwa a ce su tashi a wajen. Kaga we are so disappointed. In gwamna zai faɗi wannan magana, to kaga yanzu da ya rage kenan? Shi kan shi gwamna bai da fawa kenan. Kaga mu abin da muke faɗa shine duk wanda ya sa hannu domin ya ga ya hana zaman lafiya, kana nan wata ranar mulki ne zai kubce daga hannunka. Wannan ta'addancin da ka bari ya wanzu ko zai tasiri a kanka. Akwai ɗaya daga cikin sojoji da nake yawan bara misali da shi, shugaban sojoji na mulkin Jonathan. Kaga a wannan lokaci duk da su ne aka hadu aka kwashe kuɗin makamai aka cinye. Da ƙarshe mulki ya zo ya bi hannunsu. Da ƙarshe yan ta'adda suka bi suka kashe shi. Wataƙila da ya ba da gudunmawa ƙasarsa don ta gyaru, aka yi nasarar ta gyaru, wataƙila da ya tsira da 'ya'yan shi sun tsira, kowa zai tsira, 'yan uwan shi za su tsira. Amma duk wanda Allah ya ba shi iko, walau ɗan sanda ne, IG ko shugaban sojoji, kowaye aka ba shi amanan mutane ya ci, ka jira har gida za ta'addancin nan zai biyo ka, ko shakka babu. Akwai wani Ama Gulak, shugaban PDP ne na zamanin Jonathan, da su aka ci aka cinye aka kasa aka kwashi. Amma shi ma da ƙarshe mai faru? Shi ma bin shi aka yi a kashe. Rana duk sakamakon ayyukansu kowa yana nan yana girba. Saboda haka ko shugaban sojoji ko na 'yan sanda ko na waye, kuna sa ido kuna kallo, a kashe wani, a kashe wani, a zubar da jinin wani, a kori wani daga gari, a yi waye. Ana nan ana nan, Allah zai sallada wani kaskantacce ba kowa ba ya sa harshashi ya bindige ka. In gwamna ne ka za ka zo kana yawo ba kowa ka so abin haka yake. To shi yasa har gwamma ku ba da haɗin kai ku magance matsalar ƙasar. Buhari da ya gama mulki na ya koma Daura, yana je yana ganin yanzu Abuja ta fi ƙarfin shi, Daura ya koma. Jonathan da ya gama mulki na ya koma, ya koma jihar shi. In ma ya hana jihar shi zama lafiya, yanzu zai je girbi rashin zaman lafiya a jihar. In Buhari ya hana za ya kina ganin jihar shi ki rashin zaman lafiya bai abin da ya dace ba, shi ma zai ga rashin zaman lafiya a jihar tashi. Kuma yana jiya wata rana in ba a yi takatsantsan ba, wannan bala'i za su zo har gida su same shi. Kowaye dukkan su Allah yana kallon su. Haka mu kamar yadda na ta faɗa a baya, ba wanda za mu ce mai ji tsoron Allah. Ka kun bayyana? Ba wanda za mu ce mai yawa ya ji tsoron Allah. Wannan ka ji ko kar ka ji, kana ma kanka wa tanaji ne. Sai haka mu abin da muke faɗa a koda yaushe, lokacin da za a tada jijiyan wuya ya wuce, lokaci ne kawai da za mu bar kowa da halin shi da kuma ubangijin da ya halicce shi. Mutum ya yi daidai zai ga daidai, in mutum bai daidai ba, wayannan dai yaran da kuka bar su ko yan ta'addan da kuke sponsoring, in Allah ya yarda makamin zai dawo kanku. Shine magana. Allah da Allah ya shirye da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya da yankin mu lafiya. Allah ya amintar da mu, ya sassauta mana lamura.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Duk lokacin da rayuwa ta sauya, sai a dawo ga Allah. In aka koma ga Allah da gaske, kuma kowa ya sa a ransa yana so ya gyara, to cikin lokaci kankani sai Allah ya sauya wannan yanayi da ake ciki na tsoro ya dawo aminci, yunwa ya dawo koshi. Kun bayanci abin da kyau? To saboda haka koma ga Allah kuma ba ana nufin talakawa kadai ba, yana nufin har shugabanni su koma ga Allah. Domin wani idan an ce a koma ga Allah, abin da yake nufi wai talakawa su koma ga Allah sai abubuwa su gyaru. A har shugabanni ma su sun koma ga Allah don su daina zaluncin da suke yi. Talakawa kuma su daina rashin gaskiyar da suke yi, su daina cutar da junansu, su daina wa junansu hassada. Shugabanni su daina zalunci. Ai kowa da aikin da Allah ya bashi. Idan an ce a koma ga Allah, yana nufin kowane ɓangare ya gyara aikin shi. Mace ta ji tsoron Allah a gidan mijinta, ta kiyaye haƙoƙin mijinta, shine ta koma ga Allah. Domin babban abin da ya wajabta mata kenan bin mijinta bayan bin ubangijinta. Ɗa ya wa maman shi, ɗa ya wa iyayen shi biyayya, shine ma'ana ya koma ga Allah. Iyaye su kula da haƙƙin iyayensu, malamai su gaya wa mutane gaskiya, shugabanni kuma su yi wa talakawansu adalci, talakawa kuma su yi wa shugabanni biyayya, shine an koma ga Allah. 'Yan kasuwa su ji tsoron Allah, su daina tsawwala kaya ba gaira ba dalili, an koma ga Allah. Ko ba ka ba? Shine an koma ga Allah. Yanzu wani ɗan kasuwa zai same shi, ka zo ka ce mishi an ce kaya yana ta tashi, kaya yana ta tashi, me problem din? Har yanzu a ƙasar nan ba wanda ya gaya maka main problem guda ɗaya. An ce subsidy ne, to tunda aka janye subsidy sau ɗaya, aka janye subsidy ɗin nan, to ai ya kamata tunda kaya sun tashi sau ɗaya su tsaya haka, ko haka ba? So ɗaya, to so nawa aka janye subsidy din ne? Ko ana ta janyewa ne, ana ta janyewa ne? Tunda dai shugaban ƙasa ya huɗu ba ranar da aka rantsar da shi ya ce ya janye subsidy, sai kaya suka tashi. Bai kamata daga wannan lokacin su ci gaba da tashi ba, saboda ai har yanzu man yana nan a yadda yake. A wasu guraren ma labari muka ji raguwa yayi. To kaga nan su mene da ake cewa 'yan kasuwa sai sun jiwa sai ji tsoron Allah. Kowa yana abin da ya ga dama ne. Muna ta'azabtar da junanmu. Shi kuɗin da ya je yana kasuwanci sun ƙi albarka, mu kuma abin da muke siya ya ƙi isan mu. Shi yana so ya tara kuɗin, kuma ya tara sun ƙi albarka. Har yanzu bai yi kuɗin ba, mu ba mu ƙoshi ba. To waye buƙatar shi ta biya? Duk cikin mu ba wanda buƙatar shi ta biya. Shi yana cikin bala'i, muna cikin bala'i, muna tsine mishi. Shi kuma abubuwan shi suna ƙara rashin albarka. Ko ba haka ba? Yanzu kana ganin dai ƙasar dai tunda aka samu irin su Dangote, har yanzu ba a samu wasu ba. A ya kamata a ƙara samun. A to baka ganin wasu guraren wasu ne, wani zai taso ya doke wani, zai taso ya doke wani. To har yanzu dai Dangote da shi da BUA da waye suke. A yanzu ina sauran yan kasuwa ne? Yanzu sun kasa tashi ne, mugunta ta hana su ko? Wato in an ce koma ga Allah ko, yana nufin kowa mai aikin gwamnati sai ya gyara, kowa sai ya ji tsoron Allah. To kana zaune kawai sai ga abubuwa suna ta daidaita. Ba sai kun je kun yi alkunuti ba, ba sai kun tashi kun je kuna ta sadaka ba, ba sai kun je kun yi taron addu'a a National Mosque ba. Wala abubuwa su da daidai. Amma in kaga ana maganan gyarawa, kai kana jin cewa kai ba mai laifi ba ne, ni ina jin cewa kai ne kake da matsala, ni ba ni ne ke da matsala ba, ba ran da za a gyara. Kai kanka ka san matsalar ka, ni ma na san matsala ta. Sai mu haɗu mu gyara. Allah ya ba mu dama. Wal isti'ana, da neman taimako, wannan yana cikin nau'i na ibada. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka muke bauta kuma gare ka muke neman wa taimako. Ba ma neman taimakon kowa sai wa?
Sai Allah. Taimakon kuma kala biyu ne. Akwai taimakon da Allah kadai ake neman taimako a hannunsa, akwai kuma taimakon da ana nema wajen ɗan adam. An fahimta? Kamar misali, taimakon mutum a sadda yake da halin da zai iya taimaka maka, wannan ba laifi ba ne ka nemi taimakonsa. Kun fahimci abin da kyau? Ba laifi ba ne. Ba manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ba, ya ce ka taimaki mutum, ka ɗora mashi abu akan dabbarsa, ko ka miƙa mashi abu yana kan dabba. Annabi ya ce sadaka ne. Kaga kenan taimako ya halatta, ka nemi wani ya taimaka maka ya halasta, amma akan abin da zai iya, ba wai akan abin da Allah ne kada yake iya yi ba. Akan abin da Allah kada yake iya, haramun ne ka nemi taimakon wani. An fahimta? Amma akwai nau'in taimakon da kuma in ka yi kuskure ne. Misali, wani zai iya yin addu'a ya ce, ya Allah ka sa Dangote ya bani duk miliyan 100. Allah ka sa Dangote ya bani miliyan 100. Wannan addu'a ta yi? Me yasa ba ta yi ba? Na ka dangana addu'an da mutum ɗaya, to me kamata ka ce? Shikenan, haka za ka yi: Allah ka bani miliyan 100. Kaga yanzu hanyar da Allah zai baka, Allah shi kada ya sai da zai baka. Sai Allah ya zaba hanyar da ta fi dacewa. To amma sai ka ce Allah ya sa Dangote ya ban miliyan 100, wannan addu'an kuskure ne. Kun fahimci abin da kyau? Ko wani na bin ka bashi, da ka ce Allah ka bani hanyar da zan biya bashin nan, da ka ce Allah ka sa mutumin nan ya yafe min bashin nan, wanne ya kamata ka yi? Eh? Ka biya bashi ko ya yafe maka? Ka biya yafi. Ya baka hanyar da zaka biya ya fi ka ce mashi Allah ya sa ya yafe maka. Dan ta iya yafe maka zai ma gori wata rana, amma an ka biya shi ba bai sai ma gori.